Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Bello Muhammad Bello, General BMB. A yanzu da nake magana da ku, hakikanin gaskiya raina a ɓace yake sosai. Kuma in Allah yadda ku saurare nan da minti 30, bi izinillahi ta'ala za ku ji inda na dosa. Zan gaya muku inda na dosa. Zan gaya muku shekar da nake, shekar da na shiga da inda na dosa, domin nima raina ya ɓaci, kuma zan gaya muku inda na dosa insha Allah. Saboda haka ku saurare ni, minti 30 kaɗai ya isa.
Ku musamman jarumai da ke wannan masana'anta na Kannywood sun fara canza sheka zuwa jam'iyyar PDP.
Eto, ni ma na gani, I was so shocked and disappointed da na gani Adamu ya koma PDP ya daga hannun Atiku. Abin ya taba ni gaskiya saboda Allah.
To ko kana ga me yasa haka?
Ni a tunanina ina ganin kaman ra'ayi ne nashi haka, saboda kowa yana da irin ra'ayin shi. So wataƙila ya yi ra'ayin hakan ne kawai.
To wani zai ce ra'ayi, wani kuma zai ce ko shi ma ya bi ne don ya karɓi kuɗaɗe da aka ji Alhaji Atiku Abubakar yana ba ma wasu daga cikin jarumai da suke tare da shi. A nan kuma jam'iyyar APC ana ware wasu ne a ba su motoci da wasu kuɗaɗe.
Eh to, gaskiya ne, akwai wanda aka ba motoci, aka ba kuɗaɗe, wanda mu ba ya zo wajen mu bane, amma saboda mu muna yin Buhari ne domin ra'ayi, kuma tun da ni
Wasu ne a ba su motoci da wasu kuɗaɗe.
Eh to, gaskiya ne, akwai wanda aka ba motoci, aka ba kuɗaɗe, wanda mu ba ya zo wajen mu bane, amma saboda mu muna yin Buhari ne domin ra'ayi, kuma tun da ni ina yin dan ra'ayi ne, saboda haka ni ban maka ido na wannan gurin ba. Na gani amma ban damu ba, saboda in zaka duba ko kuma in zaka yi bincike za ga a kwanakin baya na ɗauko hanya mun zo taro Abuja na APC, moto na ta yi condemn a wajen Riyom gaba ɗayan ta, Mercedes Benz, wanda of which sai dai aka janye ta, aka sai da ita a scrap. Ɗaya moto na Mercedes da take gida kuma kowa ya gani a social media, an zo an farfasa mun glasses ɗinta, an shiga an kunce brain box, an yi abubuwa da yawa a ciki, wanda har yanzu tana nan a ban fara hawanta ba. Amma duk da haka ban nemi compensation a wajen kowa ba, kuma ban daina tafiyar Buhari ba. Wannan shine.
To kana ga kai ba abin da zai sa ka canza sheka kenan wannan? To kana ga kai ba abin da zai sa ka canza sheka kenan wannan tafiyar?
Ni ba zan canza sheƙa ba, Buhari nake yi, kuma duk wanda Buhari ya ce mu yi shi za mu yi shi, saboda a matsayin shi na mai gaskiya ina ganin ba zai ce mu yi mara gaskiya ba. Saboda haka ni zan ci gaba da tafiya a wannan tafiyar ta Buhari ko da
Bayan siyasa, ina makomar Kannywood?
Eh, wannan kuma daga Allah ne. Duk abin da Allah ya tsara za mu samu, za mu samu. Abin da ba namu ba, ba za mu samu ba. Amma mun san cewa idan mun yi wa gwamnati aiki, definitely insha Allah za su san cewa mun musu aiki, kuma za a ci riban abin daga baya.
Kenan a baya ba kuma a wannan tafiya aiki ba, shi yasa har wannan muna nema mu rufe shekara 4 bata wa Kannywood komai ba kenan?
Eh to, ai gaskiya an yi, ana shirin yi, kuma Allah yadda za a yi. Matar shugaban kasa ta yi magana, kuma she's a woman of her words. Shi ma shugaban kasa is a man of his words. I believe in Allah yadda za a samu canji, kuma Allah yadda za a samu canji kuma.
Samu so mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da aka kace an yi kuma ana sa rai za ai abubuwan kaman
Eh, saboda Saboda ai Kannywood sun ba da ƙudurin su na abubuwan da suke so na tallafawa a business da kuma gyara kasuwa da kuma wasu abubuwa, da kuma inda za a erecting cinemas a kusan kusan each local government da yake Najeriya a arewa, wanda an yi haka na tabbata cewa in Allah da kuɗi za su ringa dawo.
Kuma ana sa ran za a yi ne ba a yi ba.
Eh to, a duk wani abu sai an sa rai an ce za a yi, sannan kuma a yi shi, kuma Allah ya ba da iko za a yi.
Tunda ba a samu a shekara 4n bayan nan ba, ana sa rai za a samu a shekara 4n gaba ke.
Insha Allahu za a samu. Ai abubuwan Najeriya yana da yawa, damuwoyin ɗan Najeriya yana da yawa, ba zai centralizing koman shi akan Kannywood gaba
Damuwoyin Najeriya kamar yadda muka sani ne, ba mu da matsalar da ta wuce sana'a matasa.